Assalamu alaikum, Malam Mai Dalailu, ya ne? Da dama, ya kake, ya jiki, komi daidai? To ya kyau, masha Allah. To kwanakin baya dai mutane suna ta cewa mu mun koma Difa, mu mun koma Difa. Wannan maganan nan da ake cewa mu mun koma Difa, wannan duka ba maganan gaskiya ba ne. Amma ga takardun nan wanda muka yi, ga takardu wanda muka yi, muka yi sinye insha Allah da in wanda ya kowa ma faɗin duniya duk wanda ya ga wannan takardan ya karanta ya gani insha Allah. Jiya muna 3 ga watan nan wanda muke ciki shine muka yi sinye, muka koma Difa insha Allah. Amma da farko ana ta cewa Dala da Kilembuwa sun koma Difa, wani wane ne wane ne, wannan duka labarun da ake gaya muku wannan duka na karya ne. Amma ga takardar nan kowa ya karanta ya gani. Jiya ne muka yi cikin watan nan da muke ciki. Jiya muna 3 ga watan nan ne muka rubuta insha Allah. Kowa ya gani insha Allah.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan safiya ta Lahadi da mun wayo sahiya. A ranar jiya ne 3 ga wannan wata wanda muke ciki, Dala Abani ɗan kokowan nan da ya fita birnin Maraɗi. Babu shakka ga kwanaki mun gaya muku cewa Dala Abani ya yi transfer, ya bar Maraɗi, amma yana nan yana jiran ya ga inda ya kamata shi koma. To babu shakka a ranar jiya 3 ga wata su da 'yan Difa sun shirya sun gama kai. Babu shakka Dala Abani da shi da Malam Kyale Umbuwa sun tabbata cewa sun koma birnin Difa. Abin da muke fata ga Allah ga dukkan wanda ke sauraron mu, shina fatan wannan komawa da sun kai birnin Difa ta zane musu alheri. Babu shakka sun koma birnin Difa da kokowa daga wannan shekara, sun fita daga birnin Maraɗi. Babu shakka ta tabbata an yi takarda ta ƙarshe ga ta nan ta tabbata sun koma can birnin Difa da sunan kokowa ta takobi ta ƙasa. Dalilin haka muke tabbatar san muku wannan labari a yau 4 ga wata. Babu shakka ranar 3 ga wata suka yi sinyan takarda da Malam Kyale Umbuwa da Amali mai tahiyar ƙasaita raƙumi gabanka da ƙarhi Dala Abani. Babu shakka Difa ta samu baƙi, 'yan gida sun komo. To ana fatan Ubangiji Allah, gwani farjidan gwani, muna maka barka da kuma waɗannan mazaizai. Ubangiji Allah shi kama musu, kuma Allah ya sa koma su za ta za amfani ga Difa. Allah ya tabbatar da takobi gare su saboda su samu su shiga da ƙafar dama a cikin wannan lokaci da ake ciki. Ga na kuma mai Dala'ilu nake tura muku wannan labari a wannan sahiya ta Lahadi daga nan birnin Buza, nan cikin birnin Kugubce nake tura muku wannan labari. Assalamu alaikum.